Masu ƙoƙarin yin sabkoki da addu'o'i akan Allah ya kawo mana mafita a cikin wannan jarabta da ta same mu. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma masu fito na fito, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ku sani, sai mun koma mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mun zamanto cewar mun yi tawassuli da Allah da Alƙur'anin, mun yadda cewar Allah ɗin shi zai mana. Dukkanmu mu haɗu, kowa ya koma ga Allah, mu yadda Allah shine mai yi, shi zai mana. Mu ci gaba da addu'o'i da karatun Alƙur'ani da lafulfuli, Allah zai kawo mana ɗauci a cikin wannan matsaloli, saboda ba a yi girman matsalar da ta gagari Ubangiji ba, tafi ƙarfin kuma addu'a. Duk matsalar da za ta samu, da wadda ta samu da wadda za ta samu, duk girmanta, ba a yi girman masifar da za ta gagari addu'a ba. Ba a yi girman masifar da ta gagara Allah ya maganinta ba sai wani Allah. To tun da mu kuwa ƙasa ce muke ciki ta musulunci, musulmai ne a ciki waɗanda suka yadda da littafin Allah kuma suke tawassuli da Alƙur'ani, Ubangijinmu Allahu, ina roƙonka ka sanya ma wanda bai fahimci hakan ba ya fahimci hakan. Allah Ubangiji ya haɗa mana kawunan al'umma ga baki ɗaya, mu runguɗa mu koma ga Ubangiji domin ya kawo mana mafita. Saboda waccan hanya da aka bi, hanya ce wadda za a raɓe da gusuma a harbi karsana, a dinga kashe mana matasa ana cewa laifinsu ne. To ya kamata matasa ku gane, ana faɗin maganganu ne wanda za a fusata ku ku fito, a dinga kashe ku ana ragewa, wani da iyali, wani ba iyalin, shi ke ɗauke da nauyin taimakon iyayensa, wani shi ke ɗauke da nauyin 'ya'yansa. Shin an kashe ku, ku da za ku jajirce ku nemo waɗanda suke cikin gida, ta ina kuma da kuke da jini a jika, an gama da ku, an fi ƙarfin ku, waɗanda suke zaune a cikin gida mata ya za su kasance? Da kun an fusata ku kun fito, abin da ya rage kawai a dinga karkashe ku. Ku ban marayun 'ya'ya, ku ban marayun iyaye tsofaffi a cikin gida, ƙarke tsofaffi sai dai su bishe da bara a tituna da bin dauji da ɗiban ganyayyaki. Mace mai gata kaga duk an kashe mata gatanta, ta zama Allah sarki. To ya kamata mu koma ga Allah da istighfari da salatin Annabi da karatun Alƙur'ani da addu'o'i manya-manya da gyaran.